Musulunci ma ya yarda da shi. Akwai malaman da saboda kidahumanci da rashin tantance lamurra irin haka suka dinga ɗiba, sai su ɗauko ayoyi ma da hadisai sai su ɗibiya ma wannan tafiyar. An kira su an musu wankin ƙwaƙwalwa. Sun ɗauka feminism ɗin da ake kira haƙƙin mace, haƙƙin mace, haƙƙin mace da ake magana, irin wanda Ƙur'ani ne ya yi magana. Ba su san cewa sun kwaso abun da zai rusa gidansu da sakafarsu da Ƙur'anin ma. To ba lokaci, za mu dawo mu yi magana feminism, zama mai kyau za mu yi feminism. Akwai lokaci, kila ma sai mu yi karatu ya kai biyar ko shida. Amma a cikin shi abin da ke son ce, yanzu ba ku ga yadda feminism ke ci kamar wutar daji a ƙasar Hausa ba? Da suka shigo da capitalism, jarikanci da democracy a ƙasar Hausa, sai malamai suka riƙe wuta. An yadda da abun amma an ƙi sakin marhalar da ake. Sai suka ce waɗannan mutanen dama suna cewa da arewacin Najeriya da Yemen da Afghanistan wai mu ne 'yan tsatsauran ra'ayin koma ma abin da iyaye da kakanni suka gada. Conservatism. Sauran ƙasashen musulmai sun yarda a ɗan ratsa su, sun yarda sun kwashi hadasa, amma mu mun ƙi. Kun san ƙasar Hausa tana daga cikin yankunan da aka yi gaba. Bature ya ci mu da yaƙi a gangar jiki, amma mun ƙi yarda mu miƙa mai zuciyarmu. Yayi, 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 yayi. To shine daga 2000 aka shigo da wani sharrin da zai anshe zukatan yanzu, kuma yayi nisa, kuma al'umma ba wanda ya damu. Aka shigo ta hanyar shiraruwan fina-finai da gidajen talabijin da gidajen rediyo, tunda an san Bahaushe yana son wasa. Kun san Bahaushe yana son wasa.
Sosai.
Bahaushe na son kwaikwayo irin wasa na entertainment sosai. Don daga cikin sakafar Bahaushe ma akwai wasanni irin kallon kowa menene. To yana son wasa. Ku dibi da fina-finan Indiya suna shigo ƙasa Hausa jiya da suka yi tasiri, suka yi samu sha'abiya a shekarun baya. To shine aka shigo da duk waɗanda suka yi waɗannan hukumomin da ke kulawa da sakafa a Amurka da Ingila su suka yanzu misali Arewa 24, hukumar Amurka ke kulawa da Arewa 24. Me manufar da ke cikin Arewa 24? A yi amfani da shiraruwa a shigar da aƙidojin feminism ta hanyar nuna gurɓatattun ɗabi'un Bahaushe musulmi. In ka shiga Daɗin Kowa, duk tim tim ɗin da ake sawa za ka tarar sai an nuna ga wata mace ta wahala, ta wahala, ta wahala saboda yanayin al'umma mu ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Al'umma muna rena ta, sai ta gama cin azaba da gararan can sai a ce wasu sun zo sun cece ta. Amma ba musulmai ba, wasu ƙungiyoyi sun fitar da ita. Shi ke cikin Daɗin Kowa, shi ke cikin Kwana 90, shi ke cikin Manyan Mata, shi ke cikin duk ire-iren waɗannan shirarwa. Hatta fina-finan da ake kwasowa na Turkiya ake yaɗa su ƙasa Hausa, ana son a ce ku musulmai ne, amma kun tsaya da tsukakken tunani bayan akwai wasu musulmai ƴan uwanku da sun waye. Kai ku kalle yadda suke yi kuma ku irin su mana. Sun fi ku rayuwa mai daɗi, kuma ba su saki addinin su ma, kuma me za ka koyi irin da suke? Amma cikin fina-finan za a nuna mace ta yi hulɗa da mace ba komai ba ne, suna yi. Ta saki jikinta ba komai ba ne, suna yi. Ta je kasuwa tsirara ba komai ba ne, a nuna su matsal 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 kamar Turawa. Wai fina-finan ana yaɗa su ne don a koya mana mu ma, tunda mun ce ba mu son addini, ba mu sakin addini, to mun yi irin wannan addinin mana. Su ma masu addini ne. To duk gayan, to da farko da suka fara, ƴan wasa kwaikwayon Hausa suka kyamaci abin, aka aje su, aka ɗauki waɗanda ba su shahara ba, aka shaharantar da su. Yanzu waɗanda suka shahara sun dawo suna bibiya da Allah a sa su, saboda ana samun kuɗi. Su yarda su ma za su yi business ɗin. Yanzu akwai wanda za ka ga sun ƙirƙiri TV show nasu ne, bayan za ka suna cewa hukumar Ajal ta ɗauki nauyinsu, hukumar kaza ta ɗauki nauyinsu. To me suke? Wasu ma a nuna musu kai yin aure ma ai duk yana cikin azaba. In ta gara mata aure, in ta gara maka ta aure. Muna jin shi nesa. Wasu ma a nuna musu ma kawai ta yi friending da mace, ƴar uwarta mace, ƴancinta ne. To duka manzuma ce ta fikira aka ɗauko cinjim aka shigo mana. In ba a fahimta ba sai ka ɗauka abun a watse yake ɗaiɗai, bayan ba a watse yake ba. Yanzu misali socialism, wato gurguzu, inda za su shigar da shi suka shigar da shi, liberalism suka shigar da shi, conservatism da populist da libertarianism haɗe da liberalism a cikin siyasa. Yanzu 'yan siyasan mu nan Duk waɗannan concept ɗin guda huɗu, za ka ga kowane ɗan siyasar mu akwai wanda ya runguma. A cikin 'yan siyasar mu na Najeriya akwai wanda da ganin shi ka san cewa shi wannan liberal ne, aƙidar liberalanci ta Turawa yake. Wani kana ganin shi zaka ce wannan conservative ne, wani kana ganin shi zaka ce wannan populist ne, wani kana ganin shi zaka ce wannan libertarian ne, shi ɗan liberty ne da sauransu. Wani kuma ya haɗa biyu. To ba komai ba ne kuma waɗannan illa concept ne da aka ƙirƙiro domin a haddasa division a cikin al'umma, a yi ta muku wayo, ku ta surutu, kowa ya ƙi. Shi yasa duk 'yan siyasar mu da masu kuɗi zaka suna ce to ko Amerika ai a haka ake yi. Wai yana nufin ya kai lambar ƙarshe, ya je mazan, kamar da zaka ce ko a Madina, kada Madina ta dama, shi Amurka da Ingila ta dama, sai ce to ko a Amurka dai su ma haka suke. Yana nufin wai ya kama hujja. Kamar da zaka ce ko a ƙawa'idi ko a ahadari. Sai to wannan a ƙarnin marhalatul hadasa. To yanzu da aka shiga marhalatu ma ba'dal hadasa, inda ake son a yi amfani da social media, a yi amfani da ilimomin nanotechnology, a yi amfani da ilimomin biotechnology, a yi amfani da ilimomin artificial intelligence, a ɗaukin bil'adama a matsa da shi, saboda dama ana son a tattara hankalin shi wuri ɗaya a ba ƙasa. An yi a wancan ƙarnin, yanzu komai ya yadda ƙasa ta mai tsari, ƙasa ke bashi banki. Da ina ake ajiye kuɗi a marhalar taƙalidi? Gidaje, taska taska taska. Aka ce a kai banki. Ya yadda ƙasa ta bashi asibiti. Da ina ake neman lafiya? Ko dai ɗaiɗaiku ko kuma wurin wasu malamai ko suna daban-daban da aka yadda su je. Ya yadda gwamnati ta bashi jami'a. Da ina ake neman ilimi? A tsangayu. Ya yadda ƙasa ta gina mai kasuwa. Da gindin bishiya ko a samu wani muhalli wanda kowa zai zo da buka, nan ne kasuwa. To yanzu duk abubuwan da ya yadda ya miƙa ma ƙasa ta mai, to yanzu kuma ita ƙasar ita ma yanzu an waiwayo ta. Sun ce ke ƙasa, lokacin da za mu anshe miki abubuwan da kika anso mana hannun ki da wancan yayi ba mu. To shine ideologies sabbi kuma yanzu aka ce ba mu gama fahimtar waɗancan ba, sun yi canja wasu, sun birkice wasu, kuma za a ɗauke mu a yi lu da mu a wani guri. To wannan ƙarnin shi yasa yanzu misali iko, abin da ake cewa power, iko wanda kowa ya sani. A wancan lokacin marhalar taƙalidi, wanda ake cewa mai ƙarfi, mai nufuzi, mai sadara, shine wanda ya fi tattara ɗabi'un kirki. Ko a unguwa sai a ce ai dattijo baban su wane in dai yayi magana, duk gidan da ke unguwar kowa zai me. A gari kuma an san wane ne, in basarake ne, shi karan kanshi zai ƙoƙari ya gina kanshi da ɗabi'u na ƙwarai, ta yadda kirkin shi in yayi magana ya ce kaza a bari, ba wanda ya isa yi. Haka malamai in suka shata suka ce kaza, saboda me? An ɗauki suke da saidara, suke da nufuzi, saboda sun tattara wasu abubuwa na me. To da aka shigo marhala hadasa sai aka ɗauki fawa aka mai ta wanda ya fi ƙarfin makami shi ke da fawa. Sai shi yasa nation ɗin kowa aka ta ribibin tara makamai, tankokin yaƙi, jiragen yaƙi, mene, duk amfanin su me? A je a yi fashi, a saci dukiya, shi kenan kan shi kenan. To yanzu a marhalatu ma ba'adal hadasa, ta'arifin power ya canja daga inda yake a da. Idan da ana cewa ƙasar tafi kowace ƙarfi ita ce wadda tafi yawan makamai, to yanzu wannan zamanin ba shi ba ne kuma. An canja, komai ya canja. Yanzu ba magana yawan makamai ake ba,